Ya sa maka idanu, yana jiran ya ga kuskurenka, ya aibanta ka don ya yada. Shi kuma Allah na kallon ka, yana jiran ka tuba, ya yafe maka, ya maka gafara. Domin Allah na tausayin bawa fiye da yadda uwa take tausayin ɗanta. Shi ɗan adam so yake tona ma asiri, shi kuma Allah sutura yake so ya maka. Shi yasa muke addu'a, ya Allah, ka tausaya mana, ka rufa mana asiri. Allah, kada ka tona mana asiri na tonan asiri. Wannan ɗabi'a da ya kamata mu duba mu gani, wanda ya tufa ma ɗan uwansa asiri. Dara na daga cikin abin da ke sa ɗan adam ya samu kwanciyar hankali a rayuwa. Amma rashin tawakkali da dogon buri masifa ne. Da ya je aka sa mai hannu a takardar kwangilarsa, aka ce ba za a biya naira miliyan 100 nan ba, ya yanke jiki ya faɗi, sai asibiti. Bai warke daga wani ciwon ba har ya mutu. Amma da ya mutu, abin da aka gani a cikin account ɗinsa, an samu miliyan 8,000 da wani abu. Shi ya raina ɗan wancan abin da ya samu, kuma wannan kuɗin ba tafiya da su ake lahira ba. Sai a jin tausayin tuzurai, ga watan azumi ya kusa, a rinka manta da su wajen abinci. Ka san su tuzurai sun fi kowa shan wahala a duniya. Idan ka ji ana cigiyar buta masallaci a unguwa, tuzurai ne suka kwashe suna ɗakunan su. Matsalarsa kawai data, ga cin bashin Indomie. Idan aka wayi gari aka ce samarin nan ba za su nemi sana'a da za su yi aure ba a yanzu, to gaskiya azumi na zuwa irin wannan, in kana ganin yadda suke rayuwa, akwai ban tausayi. Tuzurai su ne za ka sai ka same su ko ya maɗan ya shekara 60 bai iya alwala ba, kuma a hakan yake ganin jama'a ba su fahimci rayuwa ba, saboda shi rayuwar duniya ya sani. Ɗan da ya haifa ɗan shekara 4 zai tafi makarantar islamiyya, sai ya ga uban yana jajjaba alwala bai iya ba. Ɗan ya ɗaga kai ya kalli baba ya ce, "Baba, da islamiyya kake kai, da islamiyyan mu kake kai wannan alwalar, wallahi da Malam Ibrahim ya ci ubanka." Me ya kawo wannan? Su ne ya alamuna zahirin min hayatid duniya.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi.